Bismillahirrahmanirrahim. Tun ina ƙarama. Kashi na 21. Ranar suna yara suka ci sunan Umma da kakarsu. Mahaifiyarsu Umma kenan. Hassana ita ce Khadija, Husaina kuma Maryam. Amma duk sun ɓoye suna. Hassana Amal ake kiranta. Husaina kuwa Minal. Kowa ya ji daɗin wannan abu da Umar ya yi. Gida fa ba matsaka tsinke. Kyaututtuka kan ba sa faɗuwa saboda abokan Yusuf sun yi kara. Ga 'yan uwa ta ko'ina. Ni kam da na ji tawar sai na yi ta ɓoyewa cikin mayafina. Amma da yake kun san mutane masu sanin mutuncin mutane, da na miƙa ma Hauwa ai kamar ta goye ni, godiya take tana ƙarawa. Haka ne ta rufe mata baki har na sulale na bar nan. Babu laifi Jamila ma ta yi ma yaran kyautar 500,000 cek ta ba da. Gaskiya ita kanta Hauwa ta yi mamakin hakan. Shi ma da ya ji ya ji daɗi yadda ta kula da yaransa, sai kawai ya manta komai. Yana jin tausayinta kusan mai dawawa ne. An yi hidima hankali kwance ba tare da wata matsala ba. Kowa ya koma gidansa lafiya ƙalau. Sai dai Yusuf ya samu ganin Hauwa, nan fa ya ga matarsa da yaransa cikin farin ciki. To yanzu madam, yaushe zaki koma gida kuma? Wai so kake mami ta tsine mani ne? Duk fa da na yi abu sai ta ce wai bani da kunya. Ai ni ban san kalar mami ba, ita dai ba ta son Umma ta ga kamar ta nuna mata wani abu. Kuka take yi sosai kamar ranta zai tafi, tana cewa, Samira, wallahi Yusuf ya canza, ya fara sona, amma gashi ina cikin wani hali wanda ba zan kuɓutar da kaina ba. Kai tona ni Jamila na shiga uku. Kama ta Samira ta yi ta zaunar da ita ta ce, ba kuka zaki ba, mafita kawai ya kamata ki nema Jamila. Haba Jamila, ke wace irin sakarya ce da zaki yadda da wannan al'amari ki biye ma ɗan iska yana lalata miki rayuwa? Gaskiya kin bada kunya. Ai duk zuwan da muke wurin bokayen mu, ni ban taɓa yadda da wannan ba, saboda me zai bai da ke kamar matarsa har ya ɗura miki ciki kuma wai ya ce yana son abin da kike so. Anya Jamila ba asiri yayi miki ba? Wallahi momi ni kaina ban san dalili ba, amma ina ga dai Allah ne ya tona mana asiri kuma ya kawo ƙarshen mu. Saurin rufe mata baki momi ta ce, ke kada ki mana baki. Kawai yanzu mu nemi mafita kamar yadda Samira ta ba da shawara. Kuma idan ba hauka ba, kin san ga halin da kika sanya kanki domin zaki ƙi yarda da mijinki har tsawon lokaci? Ai wallahi kin yi shirme. Yanzu ta yaya za mu tunkare shi da wannan cikin mu ce nashi ne? Ai ke ma kin san ƙarya ne. Allah yana son Yusuf saboda ba shi nufin komai da sharri. Yanzu na gane irin cutar da na kai masa, kuma na gane Nabila ita ke hanyar daidai a rayuwa. Dole ne take guje wa munanan halayyar mu momi. Kin ɗaura ni akan hanya karkatacciya, kin ingiza rayuwata cikin haɗari. Ba zan taɓa ganin uwa irin ki ba, wadda ke tura ɗiyarta cikin haɗarin son duniya irin naki. Momi, da a ce lokacin da idona ya rufe da soyayyar Yusuf kin nutsar da ni illar rashin son da yake mini, da ban shiga wannan hali ba na son zuciya. Kin nuna mini zaki iya komai, ashe ba haka ba ne. Kuma dama kullum maganar Nabila kenan akan in dai na wannan halin na son zuciya ba zan ga ribar komai ba, amma sai kika nuna mini ba ta ƙaunar ci gabana ne. To gashi yanzu za mu fara girban abin da muka shuka. Kaico da wannan rayuwar. Fashewa ta yi da wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Wallahi Nabila, yaran nan sun cika shan nono da yawa. Kin ga dai yanzu na ajiye ɗayar, ita ma ɗayar ta wani tashi, bacci fa take yi. Amma dan rashin son in huta ta wani tashi tana kuka. Lalle ku Hauwa da sauranki. To ke baki ga yadda yaran suke tabarakallah ba? Ba shi yasa nace tun farko a ba su madara ba? Bar wannan issue ɗin, ki ba yaranki haƙƙinsu. Yanzu dai yaushe zaki koma? Ai kin ga yanzu dai saura one week mu ga wanka. Amma fa ina so in je Kaduna, kuma na ji Yusuf yana cewa sai na koma zan je Kaduna. To amma dai yanzu sai yanda Umma ta ce tukunna. To shikenan, dama so nake a yi maki wasu haɗi masu kyau kafin dai ki koma. Ki san yanzu amarya za ki koma mutuniyata. Kai Nabila, ke dai baki gajiya da zolaya. Umar, wallahi ban san yadda zan yi ba da manyar yarinyar nan Suwaiba. Kullum cikin yi mini text take yi, ba kuma lokaci ɗaya take yi ba. Komin dare.
Kaga haka last time ta so haɗa ni da Hauwa, kuma kaga yanzu ma ta kusa dawowa. Kaga ko akwai fitina in har Hauwa ta san haka. Gaskiya kam, amma kuma me zai hana ka faɗa ma Hauwa, tunda kaga wancan lokacin ma ita ta yi saving ɗinka. Yanzu ma ban ga amfanin yin shirunka ba har sai abin ya kwaɓe. Haka ne, bari yau zan sanar mata. Ke Jamila, ba fa zan yadda ki zub da ciki na ba, kawai ki je ki kashe auren ki ki zo biya aure. Dan gaskiya ba zan rabu da ke ba, ina son ki sosai kuma ina jin daɗin ki. Don haka ba zan so abin da zai raba mu ba. Amma gaskiya ka cika ƙaton jahili, saboda me zan aure ka? Wallahi ba na auren ka. Ya kuma zama wajibi mu rabu, ko kana so ko ba ka so. Kuma ni wannan hanya na batta, na yi da dama, kuma a shirye nake in ɗauki kowane irin hukunci da mijina zai ɗauka a kaina. Na gaji da wahala hakan. Lallai yarinya, ai ko za ki ɗauki abin da ya fi ƙarfinki. To, ka bar ni in ɗauki abin da ya fi ƙarfin nawa. Kuma bana so ka ƙara zuwa garin nan da sunan wurina ka zo, don haka bana son ka ƙara tunanin ka ma taɓa sani na. Dan ni daga yau har abada ba za ka ƙara ganina ba, kuma duk tsafinka. Buɗe ƙofar ta yi a fusace ta fita daga hotel ɗin da ta same sa. Tashi ya zai bi ta, kafin ya fito har ta sauka. Ta nufi wurin motarta a gaggauce don ba ta son wani ya ganta ko akasin haka. Juyawa ya yi ya koma tare da cewa a ransa ba zai bar ta ba har sai ta amince da buƙatarsa. Ita kuwa tuƙi take yi tana share hawayen nadama. Amma Hajiya Lami, kin san haka wannan tsinannen mutumin naki yake, shine kika cuce ni kika kai mani ɗiyata har yayi mata ciki? Ta yaya zan san haka yake, Hajiya Mariya? Kuma ta ita Jamila ina iliminta da har ta yadda ta basa kanta? Ni tunda na kai ta ta ƙara zuwa ta ce mani ga wani abu. Sai yanzu da suka gama sharholiyarsu asiri ya tonu shine zaki zo kina tuhuma ta? Lalle Lami, amma ban taɓa sanin rashin mutuncin ki haka ba sai yau. Kina tare da ni a matsayin aminiyata amma kike faɗa mana magana haka? Lalle makashin ka yana tare da kai. Ni yanzu kawai ki tashi ku je ku nemi mafita, amma ba wai ki zo ki tsare ni da baƙaƙen maganganu ba. Dan kin san ba haƙuri gare ni ba. Zan tafi, amma ki sani duk abin da ya samu ɗiyata ke ma ki kuka da kanki. A fusace ta fita tana mamakin wulaƙancin da Lami ta yi mata. Ai wallahi Nadiya sai na tura ma Hauwa fix ɗin nan. Kin san nawa na biya aka haɗa mini su? Za ki wani hana ni in yi ƙuduri na? To ki bar ma wannan maganar. Wallahi Subi, abin da kike shirin yi ba shi da kyau. Kuma irin wannan abin yana ruguza mutum rayuwa. Ni dai shawara nake baki, ki ƙyale Yusuf yayi rayuwarsa. Tab, amma Nadiya ba ki da hankali da zaki ce in ƙyale Yusuf. To wa zan kama? Ki roƙi Allah ya baki daidai ke mana, sai kiga kin samu wanda ya fi shi ma. Ke mu bar maganar nan, kada ma ki ɓata mana rai, ki ƙyale ni kawai in yi abin da nake so. Khadija, wai me yasa kuke son fifita al'ada bayan addini shine gaba da komai? Kawai gobe ku shirya Hauwa ta koma gidan mijinta. Haka nan yaranta sun yi wayo. To sai me kuma? Na san duk ke ce da wannan takurar. Please, ki maida mashi matarsa gida gobe in Allah ya kai mu. Ki faɗa wa Ami sai ku yi maganar da za ku yi idan ana buƙatar wani abu. To Alhaji, ba damuwa, za a faɗa mata. Amma Jamila, gaba ɗaya kin canza, ba ki da wata walwala, na yi mamaki haka. Na yi miki magana ko kan aikinki ne, amma kin ce hutu kika ɗauka. Ko ba komai tunda kina ƙarƙashin kulawata dole ne in sani ko? Ya ƙarashe magana cikin damuwa. Babu komai Yusuf, kada ka damu da rayuwata a halin yanzu dan ba zai amfane ni da komai ba, don haka kar ka damu kanka. Babu komai. Ta ƙarashe magana tana murmushi. Yaƙe wanda ta yi ya fi ƙarfin ciwo. Ko da Abba ya faɗa ma Yusuf Hauwa za ta koma, ai ranar bai yi bacci ba, don tun last da ya je da niyyar zai faɗa mata maganar Subi suka yi faɗa akan hakan. Ya ga Hauwa tana ba wa yaransa madara ba nono ba, tun ranar baran-baran suka rabu. Saboda shi ya gane matsalarta akan shayar da yaranta ne, amma yau da ya ji za ta zo kusa da shi ya kira ta ya kai sau 20 amma bata ɗaga ba. Wai ita bata ma so dawowa ba yanzu, don haka tunda ta tashi fushi kawai take yi. Wai me yasa Umma za ta yi mata haka? Ita kuma ta ce Abba ne ya yanke hukunci, don haka dole ta koma yau. Asabe ce da Nabila da Fatima suka je yi ma Hauwa gyara a gida, gaba ɗaya sai da suka maida mata komai neat, sannan ga ƙamshi na tashi kala-kala suka fito za su tafi. Nabila ta lura da fat ɗin Jamila buɗe yake har yanzu, alamar tana nan kenan. Har yanzu? Cewa tai tana zuwa ka san abin ɗan uwa?
Shiga ta da sallama, samun ta yi kwance a falo amma ba bacci take yi ba. Amsa mata sallama ta yi tare da tashi zaune ga kwanciyar da take yi, da fara'arta take amsa gaisuwar. Nabila ita kanta mamaki ne fal a ranta. Yadda ta ga 'yar uwarta ta canza, Allah dai ya sa lafiya, ta furta a ranta. Anti Jamila, lafiya kike kuwa? Nabila ta jefa mata tambayar. Nabila, Hauwa za ta dawo yau ne? Ita ma ta tambaye ta. Eh, mun gyara mata faɗinta ne, anjima za ta dawo.
Yanzu kuka baya mata wuya. Kawai sai ta fara kuka. Ta faɗa jikin Nabila tana kuka mai tada hankali. Tsoro, fargaba ya rufe Nabila, ta ƙara rungume 'yar uwar tata.
Wai me ya same ki ne Hauwa? Kin bar yara suna kuka haka ko a jikinki kina zaune kina jin su? Cikin tsawa yake yi mata magana, ita ma juyowa ta a fusace ta ce, ai kamata yayi ka ɗauke su ka kai masubi, wataƙila za ta fi ni iya kula da su tunda soyayyar ku ta yi nisan da har za ku iya yin pics na baɗala ku tura ma duniya. Tunda ni ma na san ba ni kaɗai ka tura wa ma ba. Yusuf, ka bani mamaki, kana pretending akan Suwaiba har ina haukan kare maka mutuncinka a wurinta. Dan na ga yarinyar ba ta da kalar mutunci, ni ban ma san dalilin da yasa Fatima ta yadda da yarinyar na ba har ta zama ƙawarta. Amma Hauwa, wannan wace irin magana kike yi? Ni ban san komai ba akan wannan maganar taki ba. Me ya faru kuma? Ni ina daga wani picture da kike magana? Kuma ke ina kika gansu? Kuma ita Suwaibar ce ta aiko miki da picture? Kada ka ƙara nuna mini baka san komai ba. Kuma ni na san matakin da zan ɗauka akan komai. Ka je ka yi abin da duk kake so, kuma yara ni ba matsalata ba ne. Idan na ga dama in ba su nono, idan kuma ban ga dama ba, babu wanda ya isa ya sa ni. Kana son yara, ka je kana zub da mutuncinka a waje? Har za ka wani shigo kana yi mana harkowa? Wallahi Yusuf, in dai yaudara za ka yi a rayuwa, to ka toshe ma kanka farin ciki wallahi. Tashi dai ta fita daga ɗakin a fusace, shi kam Yusuf buɗe baki sosai yana kallon fitarta. Lamarin ya ɗaure masa kai sosai, amma dole ne ya nemi Suwaiba ya ji me ta yi ne haka. Kuma ya yi alƙawarin wannan karan ba zai bar ta ba, kuma ita ma Hauwa zai koya mata hankali tunda har yanzu ba ta yadda da abin da zai iya yi da wanda ba zai iya ba. Zuwa ya yi wurin yaran cike da tausayinsu, ya tsuguna zai ɗauke su, sai ya ji sallamar Asabe tana cewa, uwar ɗakina ce ta ce in zo in kawo mata su Amal. Na ga ma kamar bacci suke yi. Saurin cewa ya yi a'a, ɗaukar su ta yi ta kai musu. Na san kishi ke damun ki Hauwa, amma ya kamata ki yadda ke kaɗai ce mallaki na. Amma kin kasa fahimta. Wallahi Nadiya, na faɗa miki sai na cusa mata baƙin ciki da yafi wanda ta cusa mani. Kuma ni na san bom ɗin da na dasa mata a zuciya, kuma wannan fik ɗin dole ne su sa mata zargin mijinta, don haka yau jina nake free. Wallahi ni baki burge ni ba, kuma wallahi sai kin yi nadamar yin wannan abun. Aure fa kika shiga tsakani, haba Suwaiba. Ke ma ki saurari naki, kuma ni na san Yusuf ba zai taɓa barin ki ba in dai har ya san wannan shirin naki. Yanzu ke baki ji komai ba ki tura wannan picture ɗin? Ko ni da nake kallon su baki ji yadda nake jin kunya ba. Haba Subi, ai ba mutuncin ki ba ne. Kuma wannan ki tura wa matar mutum haka kawai don ki haddasa bala'i a cikin gidan aure? Tur da halinki, ni kin ga kada ki ƙara sanya ni cikin wannan shirmen naki. Mutum ya ce baya son ki, baya son ki, amma kin nace? To na ga yadda ake yin so dole ne? Matsa ni ban wuri in wuce. Fita ce tana tsine ma Zubi. Oho dai, na aikata, komai zai faru ya faru ban da kes. Ke ma kya ji da gulmarki. Ni wai me yasa kike jan ki da zub da cikin nan ne? So kike komai ya lalace bayan kin san kullum ƙara girma yake yi? Haba Jamila, ki mai da komai ba komai ba, ki daure ki alluran nan, bana son wannan mugun mijin naki ya san halin da ake ciki. Kada ya haukace mana haka kawai. Ciki na ya zube a daren jiya, kuma ba ni na zubar da shi ba, hasali ma ban yi yunƙurin yin hakan ba. Ni kaina bana ce miki ga abin da ya faru, kawai na tashi ne na gani cikin jini fata-fata. Amma ina danganta hakan da damuwa da ta yi mani yawa, sannan kuma ina ganin akwai abin da Allah yake so ya nuna mani na ishara a rayuwata. Saboda haka dole ne in ƙyale Yusuf, in fita rayuwarsa. Ni ma in koma ga Allah. Gaskiya Samira, na haƙura da komai. Zan faɗa ma Yusuf irin cutar da na yi masa, amma fa ba zan ɓoye masa komai ba ciki, kuma har da maganar cikin nan. Sauri Samira ta toshe mata baki da hannu tana girgiza mata kai. Amma Jamila, wannan babban kuskure ne, tabbas kin cutar da Yusuf, amma bai kamata ko za ki faɗa masa komai ba.
Kada ki faɗa masa wannan maganar cikin, dan ba ƙaramar masifa zai jawo ba. Na yadda ki rabu da Yusuf. Kuma Jamila, wallahi dama ni ma wani mafarki da na yi jiya ya tsorata ni, kuma sai na ji wannan abin da ya faru da ke ya ƙara sa ma jikina ya yi sanyi. Kuma ni ma insha Allahu zan bar komai in kama Allah in yi aure tsakanina da Allah. Amma kina ganin rufe mai Yusuf ba na yi zina da aurensa ba zai sama min wani masifa ba? Ba haka ba ne Jamila. Ke dai kamar yadda kika yi nadamar nan tsakaninki da Allah, to ki koma ga Allah kawai ki ta tuba. Amma faɗa ma Yusuf to wata babbar fitina ne, tunda Allah ya sa bai ga cikin nan ba kuma ya zo ya zube, to ai babu amfanin faɗa masa. Ni dai shawara, idan kin tashi roƙonsa gafara, ki sa ma ranki har da maganar cikin kawaici, ki ce da abin da kika sani da wanda baki sani ba na baya. Idan ya yafe maki, ina ganin ai shikenan kawai, ba sai an tsaya tone-tone ba. To shikenan, nagode. To ni bari in tashi in koma, sai na ji daga gare ki. Na ga ya fita, bana son ya dawo ya same ni, kin san ya tsane ni nima. Haka ne, to ba komai, sai mun yi magana.
To masu sauraro, ku dakace mu